Akwai mutunci ka mutunta kanka. Yawwa, ka mutunta kanka shine ka tilasta wa kanka ta yi abin da yake da kyau, ta yi abin da ya dace, kuma ka tilasta kanka ta kaucewa abin da zai zubar da mutunci ko ya munana maka, domin ka zama cewa ka ɗaga darajar kanka, ka ɗaga mutuncin kanka. Domin wanda ya saba yin abu a sirrance, to Allah sai ya bayyana da shi a fili. Saboda haka ka zama da filinka da ɓoyanka, kana da mutunci, kana da kunya, ka san darajar kanka, ba za ka yi abin da za ka wato cutar da kanka a duniya ba ko ka cutar da kanka a lahira ba. Saboda haka kada ka aikata dan kai kaɗai ne abin da a fili za ka ji kunyayinsa a gaban mutane. To balle kuma abin da shari'a ta hana ko hankali ya hana. In ku kaga kayi wani abu a ɓoye wanda ba a yi a fili, sai abin da dama shari'a ta ce a yi shi a ɓoyen, kamar wanka, kamar yin bayan gida da mu'amala da iyali, waɗannan dama ba bayyana su ake a fili ba. Sannan akwai kuma mutunci tare da mutane. Wannan mutunta kai ne, sai kuma mutunci tsakaninka da mutane. Shine ka bi sharaɗin ladubba, kamar kunya, kamar halaye masu kyau, kuma kada ka bayyana wa mutane abin da kai baka so a bayyana maka. Mutunci ne. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ɗabi'a ce ta mutunci. Kuma ya maida mutane su zame masa madubi. Duk abin da ka san baka so ya same ka, kake gudun ya same ka, na faɗa ne ko na aiki ko na halaye, to ka nisance shi, kakkawa mutane shi. Abin da kuma ka kasance kana so, kana ganin kyansa, to kai ma sai ka je wa mutane irin wannan irin ɗabi'ar da kake so a yi maka. Sannan martaba ta uku ta mutunci shine ka sa mutunci tsakaninka da Allah, ka mutunta kanka a gurin Allah ta hanyar ka kunyaci, ka zama mai kunya, Allah ya ganka ko ya tsinkaye ka a kowane lokaci, a kowane yanayi, face kana ƙoƙarin gyara aibin kanka gwargwadon ikonka. Domin Allah ta'ala ya maka alƙawarin inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. To sai ka duba ka ga me Allah ya ce ya siya da me zai biya, sannan kuma kai ka tsaya ka yi abin da Allah ya ce ɗin, shine ka rayu fi sabilillah ko ka mutu fi sabilillah. Shikenan, ka rayu fi sabilillah ko ka mutu fi sabilillah. To haka nan kuma ka yi ƙoƙari ka yi abin da zai ƙara maka daraja da ƙima da matsayi a wurin Allah. Kuma ka san cewa tunda Allah ta'ala ya ce ya siyi ranka da dukiyarka, to kai kuma ran da dukiyar naka yi ƙoƙari ka miƙa kadarar ta zama mai kyau, ya zama dukiyar ka inganta ta ta hanyar nema da hanyar kashewa, ran naka kuma ka kimanta darajarka, baka bari duniya ta ɗauke maka hankali ko ta shagaltar da kai ko kuma ta sa ka a hanyar da bai kamata ba. To wanda ya wannan shine ake kira mai mutunci, kuma wanda ya haka shine ya mutunta kansa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.